Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoyana, ni Mamayau Nijar. Ina muku barka da sallah da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Kuma mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan shekara 2021, sallah babba ta al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah, mun gode maka da ka nuna mana wannan rana lafiya. Kuma Allah Ubangiji, muna roƙonka, duk wanda baya da abin da zai yanka, Allah ka bashi, wanda kuma Allah ka bashi, ka ƙara mishi. Al'umma musulmai, duk wanda ya samu ya yi sadaka, ya samu ya yi ranka, ya yanka raguna, to muna fatan zai yi sadaka da yawa, saboda wasu ba su yanka ba, musamman gwabraye. Kun san gwabraye suna da yawa, kuma yawanci gwabraye ba layya suke ba. To a dinga tunawa da gwabraye, musamman ma na bakin ƙofar gida, na cikin ɗakuna, musamman ma waɗanda suka zo nema, waɗanda suke da fadodi, ma'ana kamar wuraren zama masauki, waɗanda ba su iya yin layya ko waɗanda ba su da ikon yin layya. So muna fatan Ubangiji Allah zai sa duk wanda ya layya zai tuna da irinsu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu damar yin layya ne ba don komai ba, don saboda mu kasance masu bauta mai, kuma mu kasance waɗanda za mu iya kyautata ma junanmu, 'yan uwa musulmai. Ubangiji Allah ba mu ƙarfin gwiwa, Allah ba mu ikon aikatawa, Ubangiji Allah hore mana abin yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya sa mu gane mu yafi juna. Duk da kowa ya sani al'ummar musulmi, yayin da aka ce sallah ta zo, sallah ƙarama ko babba, bayan an sauko da idi akan iya zuwa ba don komai ba don a ziyarci dangi, a nemi gafarar juna. Allah shine mai gafartawa. Ubangiji Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu, kuma Allah ya gwada mana wasu shekarun kamar iya haka. Mun gode. Masoyanmu na Nijar da na ƙasashen duniya baki ɗaya, barkanmu da sallah.